Wannan da kuke gani David Eric Uchenna, wanda ake wa lakabi da Ibrahim Muhammad, ɗan shekara 19, yana zaune a ƙaramar hukumar Oji River da ke jihar Enugu. Kuma an kama shi ana zargin cewa yana cikin haramtacciyar ƙungiyar nan da ake cewa Eastern Security Network, ESN. Wannan yaro da kuke gani da ya zauna a Katsina, ya yi karatu a garin nan. Wani abu ya taso ya koma garinsu, ainihin mahaifar iyayen shi. Kuma inda a can ya shiga ita wannan ƙungiya ta ESN, inda suke ta abubuwansu. Dalilin da ya sa ya gudo ya dawo Katsina shine kamar yadda ya bamu labari cewa sun yi wani harkar kidnapping a ƙarƙashin wani mai gidansu wanda ake wa laƙabi da Safale, kuma suka karɓi naira miliyan 10 a cikin wannan kuɗi, shi da wasu yara su biyu, da Chukwueka da Chinemerem, suka ɗauki naira 700,000 a cikin wannan miliyan 10 suka sato. Wannan dalilin da ya rabo su kenan daga wannan daba. Kuma shi ya san cewa ya san Katsina, a nan ya tashi ya karatu, ya ebo waɗannan abokansu su uku suka zo. Da suka zo suna tunanin cewa lallai asirinsu zai tonu, jami'anmu za su kama su, da Chukwueka da Chinemerem suka gudu, shi kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Ka zo. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad, Eric David.
Eric David Ibrahim Muhammad. Shekara ka nawa?
19.
19. A ina kake da zama?
A Enugu State, in Oji River Local Government.
A Oji River. Me ya faru?
A gaskiya shiga na wannan group ɗin.
Wane group?
ESN. The end of the year of my senior WAEC and my NECO. To wannan abokin nawa Chukwuemeka, to shine ya zo ya zana jaraba a wannan makaranta. To shine yake bani labarin ESN. Dama tun can babana ya mun magana ce kada in kuskura shiga wannan abun, bai da kyau. To shine wannan abokin nawa ya gaya mun, ya ce gashi 'yan kishin ƙasa ne, in Biafra ya dawo za mu samu ci gaba, za mu zauna a kanmu, za mu samu ci gaba na kanmu.
Ka buɗe bakinka.
Hausawa suna zaluntar mu, musamman shugaban ƙasa, abubuwan da yake yi a arewa bai yi mamu shi can. To shine na yi nazari, na ce to zan ba shi amsa. To shine sai na ba shi, daga baya na ba shi amsa, ban bari babana ya sani ba. Shine sai na tafi, muka tafi tare da shi can inda muke, inda group ɗin nan nasu. To shine sai da suka kai ni can suka ce za mu yi wata rantsuwa wanda in na tona zan mutu. Wannan rantsuwa za ta kashe ni ko kuma su in suka ganni su halbe ni. To shine da muka gama wannan rantsuwan nan, to shine ni ne General Chief of Kuka a camp ɗin nan, ni ke dafa abubuwan da ake ci, ni da mataimakana. To shine da aka zo, shine suka zo suka tattaro mu wata rana suka ce yanzu ƙarancin kuɗi sun yi, kuma 'yan uwanmu da ke ƙasashen waje an ɗan samu matsala a can, kuɗi ba za su iya shigowa ba.
Ba sa turo kuɗi.
To kamata a ce sun je sun san yadda za su yi. To shine suka fita ranar nan su bakwai. Suka fita ranar nan suka ɗauko wani mutum. Da suka ɗauko mutumin, to shine sai suka ce wa mutumin gashi gashi mu ESN ne, mu ba mu zaluntar mutane. Amma muna so a yi mamu taimako, ba mu da kuɗi. In abinci ne ana yi mamu odan abinci, buhunna buhunna, shinkafa, wake, doya da sauransu, garin rogo. Yauwa, to shine aka kawo wannan kuɗin. To da na ga yanayin yadda suka yi ma mutumin, sun buge shi, sun buge shi, ya sha azaba. In ce tsakani ga Allah wannan ƙungiya ba na wannan ba ne ba. To shine na kira wannan abokan nawa na ce tsakani ga Allah in ku ba za ku bar nan ba, ni gaskiya na san yadda zan yi na bar nan. Suka ce gaskiya za su taho tare da ni. To shine wannan daren da aka yi abin muka yi plan da su. To shine Chukwuemeka ya shiga, sun tafi su je su ƙare wani horartai. To shine Chukwuemeka ya shiga ɗakin ogan nan namu, kwamandan mu. To sai ya ga kwalin kuɗaɗen nan, to sai ya ɗebo sai ya zuba cikin jakar shi. To shine sai muka gudu cikin dare. Ba mu yi bacci ba, gudu muke domin daji yana da nisa, matuƙar nisa sosai. To shine muka samu muka hito bakin hanya.
Muka hau mota muka fara zuwa Onitsha. Muka yi wanka, muka sayi kayayyaki muka sa. Sai na ce mai dama mahaifiyata tana a Katsina domin nan na ɓatta. Na ce mahaifiyata tana Katsina, mu je can, in muka je can sai mu gaya mata gaskiya ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai suka ce lahiya lau, to mu tai can domin yanzu mun san dai yanzu dai neman mu ake yi. To shine sai muka taho nan Katsina. Da muka zo ranai sai aka ce mahaifiyata ta bar garin tana Niger. To su kuma muka nemi inda za mu kwana ba mu samu ba, sai muka tafi sai muka je muka yi lodge a hotel a nan GRA. To shine da muka kwana ba su ma yi bacci ba, ni dai na yi bacci, suna ta nazari, suka ce gaskiya ba za su zauna a nan ba. Za su koma kudu, in kama su za a yi a kama su, in kuma wani wurin za su wuce sai su wuce. An ce musu to kuɗin nan ya za a yi da shi? Suka ce raba shi za a yi 700,000. Sai na ce to yanzu yanda ku za ku koma a can, to ni nawa za ku ba ni? Sai suka bani 200,000 naira. Sai suka tai da 500,000 naira. To shine da na zo nan sai na samu mahaifiyata. Da mahaifiyata sai ta zo ta ce ga inda za mu haɗu nan Army Barracks. To shine sai muka haɗu. Na ce mata ga shi ni ita kuma ban gaya mata ga yanda na yi na samu kuɗin ba. Na ce na samu kuɗi, ta ce mun dama tana siyan gwanjina ta kawo ta saida ta koma. To shine cikin wannan kuɗin na ɗauki 150,000 na ba ta. Ni kuma sai na riƙe 50,000. A cikin 50,000 ne na sayi waya a kuma an sace wayar. To hakan dai sai ta koma, sai na roƙe ta don Allah zan so ta zo ta ɗauke ni ta kai ni can sai in ci gaba da taimaka mata abubuwan da take yi domin ni gaskiya ban son kuɗi, dama tun can musulunci nake so. Shine sai ta ce mun to za ta dawo ta ɗauke ni. Ni in na kira ba zan same ta ba amma ita in ta kira ni za ta same ni. To a lokacin ne sai na koma wurin wani abokina Muhammadu, a gidansu ne muke zaune. To shine sai dama yana da wani abokin shi ma. To shine sai muka tattaru muka zauna. Sai nake gaya musu kun gani gaskiya Eastern Security Network gaskiya ba su da imani, ga yanda suka yi ga abin da suka yi kuma bai dace ba. Ni ma na ga tsakani ga Allah na tsaya a nan ko mutuwa ne wuta zani. Ce shi ya sa ma na baro wurin. To shine sai suka kai ƙorafin ga 'yan sanda. To shine aka riƙe ni. Abin da ya faru kenan yallaɓai.
To yanzu ita wannan ƙungiya har yanzu kana ciki ko ka bari?
A'a, gaskiya na bari yanzu, I'm wanted a can.
Suna neman ka.
Sai da I'm wanted in suka gani halbe ni za su yi ko su kashe ni.